Ni ne mai ƙara wanda nake ƙarar Dauda Kahutu Rarara.
Na'am, to gashi yau an yi zama na biyu.
Yau an yi zama na biyu, kuma bisa sahalewar Ubangiji ya turo da wakilansa guda biyu, lauyoyinsa sun zo. Kuma an zauna mun gabatar da ƙararmu da muke nema. Sannan alkali ya ba da sun nemi a ba su dama za su je su zauna da wanda aka yi ƙara domin su ji ba'asin abin da muka yi ƙara a kai. Jimillar su 10,023,900.
To, a baya ka yi maganar wayoyi aka karɓa na sa gasa a wajen yanzu kuma a gaban kotu ka ƙara da cewar akwai data da katin TV da sauransu.
Wayoyi, Haka yake. Haka yake. Duk abin da ya danganci social media ɗinsa a hannuna suke, ni nake sponsoring nasu, sai dai kawai in sa mai a lissafi in gaya mai an ba wani kaza ko an yi wani data kaza. Duk abin da ya danganci wannan ni nake yi da aljihuna. Kawai ganin zaman da muke na tare ne yasa da ya ɗora na akai nake iya basa da kuɗi na.
To amma wannan ne karon ku na farko yin harkar kasuwanci da shi?
Ai ba yanzu muka fara ba. Wannan jimilla shi kansa, wannan jimilla kuɗin da kake gani ba wai lokaci ɗaya suka taru ba. Abu ne yana nan irin in aka karɓi kayan miliyan 1 yau, kafin ɗayan nan ta fito to an karɓi abin da ya haura miliyan 1n nan ma. Wannan shine daɗewar da muka yi muna zaune da shi.
Babu uzuri ba?
Duk uzuri da ya kamata ne na masa na wajen shekara ɗaya da watanni. Shekara ɗaya da wata ɗaya da wata uku. Na mai uzurin ƙin zuwa inda yake, ƙin neman sa a waya akan wannan kuɗin. Bai taɓa ɗaukar waya ya kira ni ya ce wane zo mi magana akan kuɗin ka da ke hannuna, zo mi lissafi ba. Tsawon wannan lokaci ba. Haka bai taɓa turo wani wakilinsa ya zo inda nake ya ce a zo a tuntuɓe ni ya zancen kuɗi na ba. Bayan a wancan zaman da muka yi da shi ba a iya 24 hours idan yana gari ba ma tare. Kuma idan muna taron nan sai mai awa 10 su kuɗin ba tare da mun rabu ba.
Yanzu me kake so kotu ta yi maka?
Ina neman kotu, alfarmar kotu ta karɓa min haƙƙina.